Magana ta gaskiya, akwai yanayi da na tsinci kaina wanda gaskiya a lokacin na ji ba daɗi, ko kuma in ce a duk lokacin da kake wani yanayi, ko kuma in ce duk wata harka da za ta shigo maka, dole za ka yi tsintar kanka a cikin irin waɗannan yanayi. Kai tsaye abin da nake so na nuna, akwai lokacin da na je na yi rubutun wata waƙa, zan je in buga ta a Zoo Road. So na je na biya, na yi transport daga nan inda nake har can Zoo Road. Na je na yi aiki na komai na gama. So amma kuma lokacin da zan taho, kasancewar yanayin cajin da aka yi min da shi mai studio da kuma ita wadda muka yi aikin da ita, sai ya kasance kuɗin da zan biya na dawo gida ma babu. So a ƙafa na dinga tafiya tun daga Zoo Road har zuwa nan inda nake. So gaskiya na sha wahala sosai daga Zoo Road zuwa nan gaban 'yan kaba. Gaban so kaga irin wannan duk a dole za ka tsinci kanka cikin yanayi na jin daɗi, amma kuma yanzu duk wannan ta riga ta kau, babu yanayi irin wannan yanzu haka. Wannan shine ɓangaren rashin jin daɗin ko kuma ƙalubale dai a rayuwa. To ɓangaren kuma jin daɗi, ko kuma in ce samun alkhairai ta wannan ɓangaren sana'a tawa, gaskiya babu abin da zan ce da Allah sai dai godiya. Domin ya bani masoya 100%. Kasancewar abin farin ciki ne kana yin wani abu, duk wanda ya saurare ka ko kuma ya gan ka a tafe a tafe, zai tsaya ku gaisa da shi, ya nuna jin daɗin irin harkokinka da mutuntawa da girmamawa. Wannan ba ƙaramin abu bane ba. Sannan akwai lokacin da na taɓa samun matsala a hannuna, wato kamar irin ƙashi ne ya goce a gwiwana. Dalilin harkan waƙa na sami gudunmawa 100%. Dan a taƙaice sai da aka yi mun operation a hannuna. So mutane da yawa sun bani gudunmawa 100%, wanda kuma wasu duk ba su san ni ba sai ta harkan waƙa. Kaga wannan abu ne wanda za a sa shi a layi na alkhairai. Saboda haka gaskiya babu abin da zan ce sai dai godiya. Wannan shi ne.
Yauwa, daga fara waƙar ka zuwa yanzu, akwai wani da
To wannan shine a taƙaice, kasancewar yanzu gashi ra'ayil aini masoyana suna kallo na kuma suna saurare na. So gaskiya ba abin da zan ce, kasancewar wannan tasha ta Baba Gadda, Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwa, ya sa ku zarce haka. Allah ya sa a gama lafiya, kuma insha Allahu mu kanmu za mu iya namu ƙoƙarin kasancewar ganin wannan tasha ta daɗa bazuwa, ta ƙara girma 100%. Allah ya taimaka.
To, ka yi waƙa ga masoyanka, yanzu kuma kai wacce ka yi waƙa kai wacce kake son ta a ranka. Yanzu kuma wacce waƙa ce masoyanka suke son ta, suna ji, kaji suna jin daɗi sosai, wacce ce?
Eh, akwai wata waƙa ta wadda nake mata laƙabi da Rabuwar Masoya. Ban sani ba ko dan na yi ta akan masoyan ne, shi yasa suka fi jin ta a jikinsu sosai.
Za ta iya kasancewa haka ɗin ne.
To yadda nake yin ta, nakan ce: Rabuwar masoya da zafi cikin rai, kar ki manta ba zan bar ki ba. Yadda nake yin ta kenan.
Ka san me? Ni ma na ji ina son waƙa. Saboda mun taɓa ruwa da masoyiya ta, kaga duk wanda ya ji wannan waƙar da yana soyayya zai ji yana son waƙa.
Allah sarki. Gaskiya ne. To wannan na ji shine dalili da yasa duk wani wanda ya saurare ta, tunda yanzu zai wuya ka ji an ce dai ga saurayi matashi ko kuma dai wanda ma ya fara tashi a ce ba irin harkar Yauwa.
soyayya. Haka ne, gaskiya ne.
To wannan ina jin shine dalili.
To gaskiya ne, mun gode sosai, Allah ƙara arziki.
To amin, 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 amin.
Allah ƙara Allah ƙara basira. A yi 100%, a yi ta da yawa ba adadi.
Amin. To amin summa amin, amin.
Allah ya ɗaukaka. Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Da fatan muka ƙara miƙa maka goron gayyata, za ka zo ƙara kawo mana gudunmawa a cikin wannan tasha tamu mai albarka.
Na'am. Na'am, na'am, to shikenan, ba matsala.
To mun gode sosai, Allah saka da alkhairi. Sai kawai 'yan uwa masoya sallama da fatan alkhairi.
To, masoyana da 'yan uwa gabaki ɗaya, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Allah kuma ya ƙara haɗe kanmu. Sannan kuma kasancewar ni mutum ne mai karɓar gyara. A duk lokacin da aka kira ni ko kuma aka sanar da ni akan wani kuskure da na yi, zan gyara. Kuma dan Allah ni abin da nake so ɗin a gaya mun, Shine zan tabbatar ina da masoya, saboda yadda zan yi yunƙurin gyara a wuce wurin. So kasancewar yadda za a neme ni wajen kuskure ko wani abu makamancin haka, zan iya ba da number waya in an bani dama.
Eh, to haka ne.
To, ina da MTN line na wanda sifili ko kuma in ce 081 37 37 82 45 ko kuma 070 17 77 37 23. Wannan shine layi na wanda in Allah ya yarda inda an kira ni zan ɗaga a kansa, kuma zan saurari duk wani wanda ya kira ni, saboda ni mutum ne wanda inda aka kira ni zan fahimci menene yake tafiya kai tsaye.
To mun gode sosai.
Na gode sosai. Sakallahu khairan. Allah ya ƙara girma.
Abokanayenka da 'yan uwanka ba wata matsala da ka samu a tattare da su, su ma sun baka haɗin kai 100% kenan?
To gaskiya ɓangaren abokai zuwa 'yan uwa haka babu wata matsala da na samu. Domin matsalar da zan ce ma na samu sai dai ɓangaren abokai. Dan lokacin da abun na fara jin sha'awar har na fara, aka ma ɗan fara saurare na, wasu suna ganin kamar abun ba zai taɓa yiwuwa ba ko kuma ko da na yi ma ba inda zan je. So duk irin waɗannan maganganun na ji su kawai. To amma maigidana Usman Maus duk ya daɗa ƙara min ƙarfin gwiwa wajen in toshe kunne na kaza kaza kaza. Gaskiya iya wannan su ne dai kawai abin da zan iya cewa game da wannan lamari ƙwarai da gaske.
Kamar lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, wane irin abu ne ka taɓa fuskanta a cikin wannan masana'anta wanda idan ka tuna shi kake jin baƙin ciki a rayuwarka? Yawwa, to da ka fara waƙanka zuwa yanzu, wane irin abu ne ka taɓa haɗuwa da shi na alkhairi wanda in ka tuna za ka ji daɗi a ranka?
Na'am.
Sannan kuma wane abu ka taɓa haɗuwa da shi na sharri wanda za ka ji babu daɗi, kana tuna abin za ka ji babu daɗi a ranka?
Na'am.
A wannan lokacin da ka fara zuwa yanzu, me ka taɓa fuskanta a ciki?
To, gaskiya na taɓa tsintar kaina a yanayi na rashin jin daɗi, ko kuma in ce daman in dai har kana yin wani abu dole za ka tsinci kanka a irin waɗannan abubuwa. Da farko dai sunana Sirajo Ahmad, kuma an haife ni a nan garin Kano, amma an fi sani na da S Loba akan wannan harka tawa. Kuma an haife ni a nan unguwan Badawa, sai dai a yanzu haka ba nan nake da zama ba kasancewar wasu dalilai da suka sa hakan. A yanzu haka ina garin Gunduwawa, unguwan Ɗan Sare. Wannan shine taƙaitaccen tarihi na a taƙaice.
Yawwa, yanzu ina kai firamare kuma ina kai sakandare?
To, anguwan da nake zaune, wanda gaskiya na jima sosai a anguwan, a nan na yi firamare kuma a nan na yi secondary school. Sabida haka matakin secondary school ɗin a nan na tsaya, sabida ban samu damar ci gaba ba, sai dai ina da yunƙurin yin hakan in Allah ya yarda.
To yanzu me ya ja hankalinka da shiga wannan masana'anta?
To, gaskiya abin da ya ja hankali na wajen shiga wannan masana'anta, abin ya ɗauko asali ne tun lokacin da nake yawan sauraron waƙoƙin wani shahararren mawaƙi Sadi Sidi Sharifai. So kasancewar ina yawan sauraron waƙoƙinsa, hakan ya sa na fara samun sha'awa tun daga lokacin har zuwa yanzu, har na fara yunƙurin ya za a yi na fara gabatar da nawa. So ina yi dai a kwana a tashi haka a hankali, tun ina yi abun ina ji a raina bai yi ba, sai ma na fara rubutun sai in yarda takardar, kasancewar gaba ɗaya zan ji abun bai yi ba. Na fara jin yanayin abun ne sabida akwai wani bawan Allah, mawaƙi ne shi, Usman Mamus, a nan Gunduwawa yake. So shi ne muka zauna da shi, kasancewar yadda nake jin sha'awar abun, muka zauna da shi sai yake gaya mun ai zan iya tunda ina da sha'awar abun, kuma mu gwada mu gani in dai ina da baiwa akan hakan, da ke waƙa baiwa ce. In dai ina da baiwa akan abun, to babu shakka zan ji abun yana tafiya yadda ya kamata.
To yayin da ka shiga wannan masana'anta, to da ka zo gida kake tambayar su za ka shiga wannan masana'anta, shin ba wani ƙalubale da ka samu game da iyayenka ko kuma 'yan uwanka?
Eh, gaskiya daman mahaifina ya rasu. Kasancewar ina da shekara 6 ina tunanin ko 7 mahaifina ya rasu. So mahaifiyata nake tare da ita Lokacin da na zo na sanar mata da abin, gaskiya ba ta irin nuna ɓacin ranta ko wani abu makamancin haka ba. Ta nuna jin daɗinta sosai, amma ta ja kunnena sosai akan tafiyar ƙishin-ƙishin da take ji akan yanayin abubuwan yadda harkar take. Ta ja kunnena lallai na tsaya na natsu na tafiyar da kuma yadda ya kamata.
Wannan zaure na mai albarka. Yanzu ya kamata ka gaya mana takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, salamu alaikum. A taƙaice, takaitaccen tarihin rayuwata, ni dai ɗan nan garin Kano ne kuma.
Rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau ma ga mu da shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Wannan shiri ne mai farin jini wanda al'umma suke son samun gode da kallon mu da sauraron mu. Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi. To yau ma ga mu da shahararren jarumi wanda yake ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood. To yau babban bakon mu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka. To ya kamata na faɗi sunansa, amma ba zan faɗa ba tun daga shi ya zo mun shigo da shi shiri wannan shiri mai albarka. Ya kamata ya gabatar mana da kansa, ku ji labari daga gare shi komai da komai. Takaitaccen tarihin rayuwar shi, ku biyo mu, mun gode da kallon mu da sauraron mu. To babban bako, muna maka barka da zuwa wannan shiri na mai farin jini.
Na'am, to, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya ina matuƙar farin ciki kasancewar yadda aka gayyato ni wannan tafiya mai albarka. Ina wa dukkanin kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara haɗe kanmu, ko kuma in ce da tabbatar da zumunci a tsakaninmu baki ɗaya. Assalamu alaikum.